أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wani lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, sharhi na Alfiyat Iraqi, a wannan wuri mai albarka, multaka ta Tullabul Ilm. Muna har yanzu muna cikin bayani kan hadisi hasan. Muna cikin bayani kan hadisi al-hasan. Kenan kamar yadda muka sani, kwanakin baya mun tattauna game da hukunce-hukuncen malamai da suke mai da martani game da magana Ibn Salah da ya nuna cewa hadisi da Abi Dawuda ya yi shiru kan shi, to yana nuhi hadisi hasan ne. To duka mun mai da mun bayani game da Ibn Rushaid da Ibn Sayyid Nas. To yau za mu yi bayani kan maganar Imam al-Baghawi. Malaka cewa wal Bagawi iz qasama al musabiha ila sahih ila sihah wal hasan ja'iha. أن الحسان ما رووه في السنن رد عليه إذ بها غير الحسن. كان أبو داود أقوى ما وجد يرويه والضعيف حيث لا يوجد في الباب غيره، فذاك عنده من رأي أقوى قاله ابن ممده. والنسائي يخرج من لا يجمع عليه تركا من تركا مذهب المتسع. Kenan nan wurin Imam al-Baghawi cikin littafin shi al-Masabih. Imam al-Baghawi yana da littafi al-Masabih. Imam al-Baghawi, kamar da muka sani, mashahurin malami ne cikin malaman hadisi, sannan kuma malami ne cikin malaman fiqhu. Yana da littafi Sharh Sunna, sannan kuma yana da littafi Ma'alimut Tanzil na ɓangaren tafsiri. Ma'alimut Tanzil cikin tafsiri, yana da Sharh Sunna, sannan kuma yana da littafi Al-Masabih. Imam al-Baghawi sananne ne cikin malaman hadisi. Yake cewa wal Bagawi iz qassama masabiha, cikin littafin shi Al-Masabih ya kasa hadisai kaso nawa? Kaso biyu. Iz qassama al-masabiha, ya kasa hadisai a cikin littafin shi Al-Masabih, ya kasa su biyu. Ila siha wal hasan janiha, ya nuna cewa hadisai in aka samu hadisi sahihi, in kana neman hadisi sahihi to ka je cikin sahihaini, Bukhari da Muslim. Idan kana neman hadisi hasan, ka ta cikin kutubu sunan. Kutubu sunan. Ina ya raba hadisai kaso biyu, imma ɓangaren hadisi sahihi, to in dai kana nan hadisi ingantacce, to sai dai cikin Bukhari da Muslim. In hadisi hasan ne, sai cikin ashabu sunan, Sunan Abi Dawuda, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah da Nasa'i. Mun gane? Yake cewa annal hasan ma rawahu fi sunan, hadisi hasan shine abin da ashabul sunan suka rawaito. Sune mutane guda biyar da muka sani, ko guda huɗu, sunan guda huɗu da muka sani. Rudda alaihi, an maida mashi martani game da wannan magana da ya ce sahihi sai cikin sahihaini, hasan sai cikin sunan. To an maida mashi raddi, rudda alaihi, an maida mashi martani. Izbiha ghairil hasan, cikin kutubu arba'a, sunan arba'a, ana samun wanda ba sahi ba hasan ba ne ba, ana samun sahihi. Abi Dawuda, mun karanta farkon kitab littafin Abi Dawuda, farkon hadisin da yake fara sawa wanda ya kowane ne inganci, yana sa shi shine gaba cikin babi. Sannan ya duba akwai hadisi hasan, sannan ya duba akwai wanda ke da rauni kaɗan, sannan ya duba wanda ke da rauni mai tsanani, ya ce bayyan tuhu, ina bayani kan shi. Ashe cikin kutu, cikin wa'annan littattafai sunan arba'a, ana samun hadisi sahihi.
Mun fahimta? Yake cewa kana Abu Dawud aqwa ma wujida. Abu Dawuda shine mafi littafin da daga ka wuce sahihaini, littafin Abu Dawud da zaka iskewa shine mai martaba ta uku cikin maratib kutub sita. Haka ne? To kuma shi ɗin nan yana sa littafin shi farkon abin da yake sa hadisi sahihi yake sawa. In yayi babi, to yana duba cikin wannan babin wani hadisi ne kowane ne inganci, shi yake fara kawowa. Mun gane? Yarwihi wadda'ifi haisu la yujad, yana rawaito hadisi sahihi sannan kuma yana rawaito da'ifi haisu la yujad, in ya bincika bai samu hadisi sahihin ba. Mun gane? Fil babi, cikin babi, wa gairuhu, da inda ba nan ba. Misali, Abi Dawuda martaba ta farko cikin littafin shi hadisi sahihi yake sa. Martaba ta biyu hadisi hasan. Mun gane? Martaba ta uku in ya samu hadisi yasir da'af, sai hifz, sai rubuta wanda ke sai hifz wanda yasir da'af. Na uku sai shadidi da'af. To nan wurin malam ke cewa shi Abi Dawuda har da ifi yana sawa fil babi wa gairihi, da da'ifi da wanda ba shi ba. Amma yaushe ne yake sa hadisi da'ifi? Haisu la yujad, in bai samu fil babi ba, in bai samu cikin babi hadisin sahihi ba. Misali, ya kafa babi akan arwalla, sai duba cikin hadisan da ya sani ya hardace babu hadisi ingantacce ɓangaren arwalla, sai ya kawo hadisin me? Sai kawo da ifi, ya kawo hujja da shi. Saboda me? Fa zaka indahu min aqwa, kenan shi wurin shi ya fi aqwar ra'ayi min ra'ayi, yahi ya zanto maganan malami gara a kawo hadisi da ifi ta maganan malami. Kenan nihin shi in ya duba cikin babi bai samu hadisi sahihi ba, to sai ya kawo hadisi da ifi. Saboda me? Shi ya fi aqwa min ra'ayin rijal. Wannan hadisin da ifin ya fi amfani da fiye da a ce wani malami ya ce kaza akan mas'ala. Mun gane daga nan? Qalahu Ibn Munda. Ibn Munda shi ma ɗaya ne daga cikin malamai wanda yana bayani ne, yana ƙara bayani game da yake cewa wan Nasa'i yukhraj man lam yajma'u. Ibn Munda yake cewa shi ma Imam Nasa'i yana fitar da hadisi wanda hadisin mutumin da ba a taru ba alaihi tarkan, ba a taru ba akan yada shi. Ma'ana Nisa'i yana fitar da hadisi sahihi da hasan da hau mutumin da ba a yi matruki, ma'ana da'ifi ne, amma ba a yi ijma'i kan da'ifancin shi ba. Kenan ba a haɗu ba cewa wannan mutumin ba a karɓa hadisin ko ta wace hanya. In aka samu mutum 10 suka ce wannan malamin da'ifi ne, sai aka samu mutum biyu suka ce a wannan mutumin ana iya ansa hadisin shi. Mutum 12 suka yi magana kan wannan malamin. Mun fahimta? Amma 10 sun nuna cewa wannan hadisi, wannan mutumin ka a rawaito hadisin shi. Sai aka samu mutum biyu sun ce wannan malamin ana iya ansa hadisin shi. To shi Imamu Nasa'i yana fitar da hadisin shi. A asali wannan mutumin ba a fitar da hadisin shi saboda me? Da'ifi ne, kuma mutum 10 suka nuna cewa yana da rauni, dan mutum biyu sun ingantar da shi, ana ba yiwa aiki da shi. To Imamu Nasa'i in dai ba a taro ba kan barin wannan mutumin, to Imamu Nasa'i mazhabin muttasi'in, shi ƙofa buɗe ce. Mun fahimta? Mun gane abiyat din? Za mu maimaita fassarar su. Wal Bagayi iz qassama masabihi, shi kuma Imam Bagayi ya kasa littafin shi, ya kasa hadisan shi kaso biyu, ila siha was alhasan janiha. Ya kasa hadisan shi in ma ya zanto hadisai sahihai, to sai ka tai cikin sahihai ne, Bukhari da Muslim. Fahimtar Imamun Bagawi, ina kaɗai za a samu sahihi? Bukhari da Muslim kawai. Ina za a samu hadisi hasan? Abi Dawuda, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah. Mun fahimta? Shi a tunanin shi in kana son neman hadisi sahihi kawai ka tai Bukhari da Muslim kawai. In kana neman hadisi hasan ka tai kutubul arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Mun fahimta? Eh?
Ya aiki da maganar.
Saboda su sun gina hadisan su kan sahihi, su kuma wannan ba su gina kansu hadisan su kan sahihi ba. To amma ai kai ya ce hadisi hasan kaɗai za a samu can. Ko ka gane? In ya ce hadisi hasan kaɗai za a samu can, to ai akwai wanda ke rawaito da ifi. Ko kan gane? Sannan kuma cikin su ma ai akwai wanda shi ma ya rawaito hadisin sahihi, irin da hadisin da Bukhari ya rawaito. To sai a katari shi ma malamin shi ya koya mai wannan hadisin. Yana da wannan hadisin shi ma, kuma dole ya rubuta shi cikin littafin shi. Kenan ba hasan kaɗai ya rawaito ba. Mun gane fahimtar Imam Bagawi? Yake ce al-Hasan, hadisi hasan, ma rawahu fi sunan, abin da aka in kana neman shi abin da aka rawaito cikin sunan shine hadisi hasan. Duk abin da ke cikin sunan kenan hadisi hasan ne. In kana neman hadisi hasan ta yi cikin kutubul arba'a. Rudda alaihi, an maida mashi martani. Rudda alaihi, an maida mai martani. Is biha ghairil hasan, cikin littattafan nan guda huɗu akwai wanda ba hasan ba. Mun gane daga nan? To sabuwar magana. Kana Abu Dawud aqwa ma wujida yarwihi wa da'if haythu la yujad fil bab. Abi Dawud ya kasance mafi yawancin abin da aka samo ga Abi Dawuda cewa yana rawaito hadisai sahihai kuma yana rawaito hadisi hasan. Mun gane? Hadda ifi yana rawaitawa. Mun gane? Haisu la yujad fil babi ghayruhu, sai ya duba cikin babin da yake son yayi ƙaho babi, babu hadisi sai da ifi kadai. Mun gane? Babu hadisi wanda ba da ifi ba. Fazaka indahu min aqwa min ra'ayin rijal. Yake cewa ya sa hadisi da ifi a cikin babi ya fi ya kawo maganan malami kawai. Ce malami kaza ya ce kaza ɓangaren arwalla ko ɓangaren shafa kufi, babu hadisi, to gare ya kawo hadisi da ifi wurin. Mun gane? Qalahu Ibn Munda, wannan magana Ibn Munda ya faɗe ta. Mun gane? Wan Nasa'i, shi kuma Nisa'i, an-Nasa'i, Nisa'i yukhraju man lam yajma'u alaihi tarkan mazahib muttasi'a. Shi Nisa'i yana fitar da hadisin da mutunan, yana fitar da hadisin mutunan da ba a taru ba wurin yada shi. Ma'ana ba a taru ba aka ce wani hadisin ka kuroto hadisin shi kwata-kwata. An samu mutane biyar sun ce da ifi ne, sai aka samu mutum ɗaya ya ce a wannan hadisin mutumin wani ana iya karɓar hadisin shi. Mun fahimta? Misali a samu hadisi Abu Wa'il ya rawaito hadisin. Abu Wa'il, wannan Abu Wa'il da ifi ne. Mun gane? Wannan mutumin da ifi ne. Misali, to Abu Imam Nasa'i sai a samu mutum biyar, a samu Bukhari, Muslim, a samu Abi Dawuda, ko a samu cikin manyan malamai, a samu irin su Sufyan Sauri, Al-Thawri. Duka wannan mutum nawa aka samu? Mutum huɗu. Dukansu sun ce wannan mutumin maturuki ne ko kuma da'ifi ne. Kama kai shi matsayin maturuki, da'ifi ne. Mun gane? To sai a samu mutum ɗaya sai nuna wannan malamin ana iya ansa hadisin shi, makabuli ne, ana iya ansa hadisin shi. To shi Imamu Nasa'i yana iya ansa, yana iya rawaito hadisin. A samu hadisin da wannan mutumin ya rawaito cikin arwalla, misali almasau al-khuffaini. Khuffaini. Mun fahimta? To shi yanzu wannan hadisin yana iya rawaito shi cikin littafin shi. Amma kaga nan wurin ai Imam al-Bukhari ba ya rawaito shi. Shi da an ce mutum da ifi ne ba ya rawaitowa. Haka Muslim. Mun fahimta? To amma Nasa'i a fahimta shi wannan mazhaba ce mai faɗi, mazhabin muttasi, mazhaba ce mai faɗi, ka iya yadda kake Dan mutum ɗaya ya ce, in mutum ɗaya ya inganta shi, dan mutane sun ce wannan mutumin ba a karɓa shi, in dai ba a haɗu ba wurin da ifanta da shi ba, shi yana iya da hadisin shi. Mun gane ko mun gane ba? Suna da matsala kamar wannan mutanen, sai a samu cikin su su ma suna da matsala. Sahihi ne suka inganta da shi. A'a, nan wurin aita aka wa'annan duka sun nuna cewa da ifi. Ma'ana a samu mutane masu yawa su nuna cewa da ifi ne, ɗaya ko biyu ko kaɗan su nuna cewa ba a yada shi, ma'ana ana makabuli ne, an iya aiki da hadisin shi. To kana nihin cewa in ya zanto wanda ya ce ana aiki da shi ma ya zanto da ifi? Eh, to ai nan ba dama mai rauni ba bai taimaka mai rauni. Mun fahimta? Dole sai an samu wanda shi din wanda magana shi ana jin magana shi ne. Mun gane? Na'am. A duba akwai abin da ba a gane ba. A duba akwai abin da ba a gane ba. Malaka cewa wal Bagawi iz qassama Masabih, Imam Bagawi ya kasa littafin shi mai suna Masabih, sunan littafin Imam Bagawi al Masabih, ila siha wal hasan ja'iha, cewa ana samun hadisin ingantacce cikin Sahih al-Bukhari ko Muslim, hadisi hasan cikin Abi Dawuda, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah. Su ne ake ce ma kutubu arba'a ko kutubu sunan. Mun fahimta? Wanda su suna aiki ne abin da ya shafi fiqh ne kawai. Mun fahimta? Annal hasan ma rawahu fi sunan, in kana neman hadisi sahihi hasan, abin da aka rawaito cikin sunan shine hadisi hasan. Rudda alai, sai aka maida mai martani game da wannan magana da ya faɗa. Isbiha ghairul hasan, cikin ta akwai wanda ba hasan ba, cikin wa'annan littattafan akwai wanda ba hadisi hasan ba. Mun fahimta? Kana Abu Dawud aqwa ma wujida yarwihi wadda yarwihi, mafi wanda aka samu mai yawan rawaito hadisai da sahihai da hasan shine Abi Dawuda. Mun fahimta? Abi Dawuda mafi wanda aka samu yawanci yana rawaito irin wannan hadisan. Abi Dawuda yana sa hadisi sahihi farko, saboda ya faɗa ce farkon abin da yake sanyawa cikin littafin shi akan babi, in ya kawo babi yana duba wani hadisi ne yafi kowane hadisi inganci cikin hadisan da ya hardace, cikin hadisin da yake sai rubuta cikin littafin shi, sai ya sa shine farko. Mun fahimta? In bai samu ba sai ya kawo hadisi hasan, in bai samu ba sai ya kawo hadisi da ifi amma ya sirri da'af, rauni, amma raunin bai da tsanani. In kuma ya zanto mai tsananin rauni ne, ce bayyanto ina bayani cewa wannan hadisin rauni ke gare shi mai tsanani, kaga ai ya hita. To kenan kuma shine wanda aka samu mai rawaito nan, ya ce wa da'if, yana rawaito da'ifi cikin Sunan Abi Dawuda. Aisu la yujad fil bab ghayruhu, in ya bincika cikin babi, misali ya kawo babi akan shafa akan kufi, sai duba shi a har da shi bai san wani hadisi ba wanda ke nuna cewa ya halatta a yi shafa kan kufi ko ya haramta, wanda zai magana dai kan shafa kan kufi, sai kawo hadisi da ifi. Mun gane? Inda ya bincika cikin babin da ya kafa, ko babin arwalla, ko babin shafa akan kufi, ko babin wankan janaba, ko babin duk abin da ya kafa babi, sai duba wani hadisi ne zai kawo wa ya zanto hujja kan wannan babin. To in ya duba bai samu hadisi ba ingantacce ko wanda ko hasan ko wani, sai ya kawo hadisi da ifi kawo hujja da shi, alama cewa ya halitta kai kaza, amma wannan hadisin da ifi ne. Mun fahimta? Fa zaka indahu min ra'ayi aqwa min ra'ayi rijal, aqwa min ra'ayi rijal. Shi ma'ana shi da a ce ba a samu hadisi ko ɗaya ba, amma akwai malami cikin malamai wanda ya nuna cewa ya yi istinbadi ko na fiqh ya nuna cewa abu kaza ya halatta a yi. Da ka kawo wannan magana ta wannan malamin, kawo Imam Malik ya ce ni fahimta ta ya halitta a yi kaza, ko kuma Sa'id ibn Musayyib ya ce ni fahimta ta ya halitta a yi kaza.
To inda akwai hadisi da ifi, to sai ya sa shi gaba fiye da ya kawo wannan magana. Mun gane? Na'am. To shine wan Nasa'i kuma shi Imam Nasa'i yana fitar da hadisin mutunan da ba a haɗu ba wurin zidda hadisin shi. Akwai mutunan da maturuki ne wanda ba a karɓa hadisin shi ko ta wata hanya. To duka malamai duk wanda aka tambaya me ra'ayinka game da malam wane, sai ce wannan malam, wannan mutumin ka rubuta hadisin shi da ifi ne. Mun fahimta? Me ra'ayinka kan wane, sai wannan maƙaryaci ne, ba a rubuta hadisin shi. Duk kowa aka tambaya an nuna cewa ba a karɓa hadisin shi. To kaga an yi taru kan cewa wannan mutumin hadisan shi da ife ne. Mun fahimta? To shi Imamu Nasa'i in aka samu wani malami cikin malamai aka samu wani ya ce a wani babu matsala kuna iya rubuta hadisin shi, to shi kawai rubuta shi za a yi. Mun fahimta? Na'am. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.